Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai dole ne mu fito mu faɗa wa duniya domin ta shaida tunda ake wannan cakwakiya ta faɗan Adam A. Zango da Ummi Rahab, muke kawo rahotanni kala-kala tun daga farkon rigimar har zuwa inda ta tsaya. To laifin wane ne? Asiri fa ya tonu. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a ku daure ku dangwala mana alamar liking akan wannan bidiyon. Kana idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kana ku kasance har zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyo domin sai kun ji komai sannan za ku yi shari'a ta adalci. Dai kawo muku wanda aka tona wa asiri kan wannan rigimar ta Adam A. Zango da Ummi Rahab. Sanin kanku ne dai farkon rigimar Adam A. Zango ta fara ne ga tun lokacin da jama'a suke tambayar Adam A. Zango a wani shiri da ya yi na live program a YouTube channel ɗinsa mai suna Adam A. Zango, wanda ya ba da dama ga duk wani masoyinsa ya yi mai kowace iriyar tambaya ne wanda kai tsaye zai ba da amsa, tunda a lokacin ake shirya program ɗin. Kai tsaye ana ta mai tambayoyi, sai wani ya mai magana akan Ummi Rahab, ya aka ya ga an cire ta daga fim ɗin Farin Wata kuma an sa wata a madadinta. Adam A. Zangon ya cire baki ya ce shi fa ya sa ta ne a matsayinsa na wanda bai shawara da kowa ba ya sa ta, yanzu kuma ya cire ta. Da aka matsa da tambaya sai yake cewa shi yana da tsari ga duk wani yaronsa, yana da ikon da zai kula da tarbiyyarsa a matsayinsa na ƙasa da shi, wanda ya bayyana cewa Ummi Rahab ɗin in ya ce ta gabas sai ta nuna yamma take sanyi. Ma'ana dai yana kula da tsarin shige da ficenta domin kare tarbiyyarta a matsayinta na wanda aka ba da amanarta a hannun shi Adam A. Zangon. Da ya ga cewar yarinya ta nuna fata kai munzali za ta iya kula da kanta ba sai ya yi mata karan tsaye ba. Hakan Adam A. Zangon ya ce to ganin haka tunda ba shi ya haife ta ba kuma ɗan da ka haifa ma kana iya gaya mai ya ce shi fa ba zai ji ba. Ya ce to ya sallama ta a lokacin, ya kuma bayyana wa danginta cewar shi fa ya yi iya abin da zai yi, sauran kuma ya haƙura. Wanda daga baya bayan wannan magana da Adam A. Zango ya yi, can sai aka jiyo Ummi Rahab ta yi wallafa a shafinta na Instagram inda ta bayyana cewa idan Adam A. Zango ya ƙara ƙoƙarin ɓata mata suna, to fa lallai za ta tona mai asiri, wanda hakan ya sa cece kuce ko kuma ya janyo cece kuce a shafukan sada zumuntar zamani har ma da majalisun hira zuwa majalisun mai shayi, inda ake ta tafka muhawara tsakanin masoya Adam A. Zangon da kuma masoya Ummi Rahab ɗin. Wanda daga bisani bayan fitinar ta yi nisa can sai ga Ali Artwork Madagwal ya shigo yana ta ƙara hura wutar nan, wanda ya dinga bayyana wasu bidiyoyi waɗanda suke kamar na habaici ga Adam A. Zangon, wanda kuma mabiya suka dinga mai tambaya akan waɗannan abubuwa da yake yi da kuma nusashe shi cewar wannan fa abubuwan da yake yi ba tsari ba ne ba kuma abu ne mai kyau ba. Ali Artwork ya ƙara toshe kunnuwansa ya ci gaba da posting ɗin nan yana hura wuta da ƙoƙarin ingiza yarinyar ta ci gaba da yi wa tsohon mai gidan nata Adam A. Zango kalamai kamar irin na rashin kunya, wanda abubuwa sun faru a ƙarƙashin ƙasa, sun faru ma ko kuma ba su faru ba Allah masani. Shi kuma yake so ya angiza cewar Ummi Rahab ta fito ta faɗi abin da yake hakan ne ko kuma ba hakan yake ba. Hakan dai tun a wancan lokaci Ali Artwork ɗin ya sha zagi a wajen masoya Adam A. Zango da kuma fatan alkaba'i a gare shi saboda ƙoƙarin rura wutar rikicin da yake ƙara yi.
Wanda bayan haka yana ta ƙoƙarin bayyana waɗannan abubuwa da ƙoƙarin hura wutar wannan rikici ta ci gaba ba tare da ta tsaya ba. Can kwatsam sai muka samu wani bidiyo wanda muka bayyana muku na yayan Ummi Rahab, wato Yasir, wanda ya fito ya feɗe biri har wutsiyarsa yake magana akan abin da ya sani tsakanin Adam A. Zangon da kuma Ummi Rahab. Wanda bayan kwana 2 da wannan sai muka samu wani rikodin na waya wanda mun saka muku wannan rikodin ɗin kun ji shi, yadda Adam A. Zangon da Yasir suka yi waya, kuma yake bayyana mai irin taurin kan da Ummi Rahab take mai, idan ya gaya mata sai ta ƙiji, wanda ya ce ya ga bidiyo wanda aka ɗau waya wacce tafi kowace tsada ta adadin naira 850,000. Wai an ɗau wannan wayar a cikin hotel a Abuja an danƙa wa Ummi Rahab ɗin, wanda Adam A. Zangon ya bayyana cewa duk irin wannan shige da fice ya hana Ummi Rahab ɗin, amma idan ya gaya mata sai ta kunnen uwar shegu ta tashi ta yi tafiyarta. Ana tsaka da cikin wannan cakwakiya dai Ali Artwork ya ƙi ƙaƙƙautawa wajen ƙoƙarin hura wannan rikici. Can sai ga wata sanarwa ta zo cewar Sarki Ali Nuhu ya haɗa kan Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab, yayin da ya musu sulhu har da tare da yayan Ummi Rahab ɗin, wato Yasir, wanda wannan sulhun ya kawo fahimtar juna tsakanin Adam A. Zangon da Ummi Rahab da kuma danginta, wanda kuma daga bisani shi Ali Artwork mai ƙoƙarin ƙara hura wannan wuta ya fara kalamai da kuma posting irin na borin kunya, yayin da mutane suka ƙi karɓar wannan borin kunyar, suka dinga mai ruwan alburusai na ashariya da kuma ruwan zagi da ƙoƙarin kushe duk wani abu da ya yi, wanda ko da wa'azi ya sa mutane kushewa suke kuma su zage shi, suna ganin saboda ba don Allah ya yi ba. A yanzu kuma za mu sa muku wani bidiyo wanda Ado Gwanja yake ƙoƙarin kare kansa a matsayinsa na wanda ake amfani da wani account mai sunansa ake cewa matan mutane su dinga turo hotuna ko kuma bidiyo na tsiraicinsu. Wa iyazu billahi, ku kalli dai wannan bidiyon ku ji daga bakin jarumi Ado Gwanja.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Masoya na mata da wasu ɗan abubuwa suke faruwa, na samu labari, ko kuma in ce na saba samun labari. Kusan nayi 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 da shi wannan bawan Allah da yake wannan al'amari akan ya ji tsoron Allah ya bari. Ya nuna mini cewa shi bai shirya bari ba, kuma ya rasa wanda zai canja da shi, lallai sai da ni. Da sunana kaɗai zai yi, kuma ni kaɗai zai bata suna, ni kaɗai yake son ya ga na wulaƙanta, ni kaɗai yake son ya yi wa tozarci, ni kaɗai yake son ya zubarwa da mutunci. Zai ɗauki wata lamba yana kiranta lambar 080, 081, I mean, 6806 8001, 081 6806 8001. Dan Allah dan Annabi, mata sai ku kiyaye da wannan lambar. Yana kiran ku yana ce muku shine ni, kuma yana muku WhatsApp call, ko ya kira ki video call yana cikin duhu ya ce miki ba zai miki magana ba saboda Maimuna tana kallonsa. To Maimuna bata ma san da wannan abun ba, kuma ni bana irin wannan abun cikin dare, bana irin wannan rayuwar, bana irin wannan rayuwar da rana, ba kuma na yin ta da safe. Kuma ni ba zan kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicin ta ba. Wannan abin da yake yi shi yana ganin shi ne daidai. Idan halinsa ne sai mu ce Allah ya shirye shi, idan kuma ba halinsa ba ne, Allah ya fi mu sanin yadda zai yi da shi. Idan tunaninsa ya wulaƙanta wani, dama ko sharri kake yi wa wani ko zagin wani kake yi akan wani abu da yake yi, za ka tsinci kanka a cikin wannan abin da yake yi kafin ka mutu. Wannan alkawarin Ubangiji ne. Sannan idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba.
Kuma albarkacin Annabi da Alkur'ani, ni ba zan tozarta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na, zan mutu ina ganin mutuncin wani, wani yana ganin mutunci na. To mata, ku kiyaye da wannan lambar. Kamar yadda na gaya muku, zan ƙara gaya muku ita: 081 6806801. Idan mutumin nan ya ƙara kiran ku video call da daddare, kuka ɗauka, kuka ce masa, kuka amsa masa azinni ne, to kun yaudari kanku da kanku. Ni ba haka nake ba. Namba ta ba kowa ma ya san lamba ta ba, ba kowa ma ya san lamba ta ba. Ni waya ma bata damen ba. Wanda ma ya san lamba ta, ko yanzu ya kira ni zai ji ta forwarding. Yau kwana 4 ko 5 tana haka ban cire ba, saboda abubuwan da suke kaina sun fi ƙarfin tsaya ina ta waya. Kuma idan har zan tsaya ina magana, in dai har dan in kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicinta na nemi ɗaukaka Allah ya bani, to Allah ya ƙwace ɗaukakan nan. Shi da ya ga zai iya yin haka, ya je in halinsa ne Allah ya shirya shi, in ba zai shiryu ba, Allah ya san ta inda zai biye mana maganinsa. Sannan ku kiyaye da ita wannan lambar, kar ya ƙara kiran ku ya ce muku ni ne. Idan na yi posting yau na hoto, yau ina yin sa yanzu zai je ya ɗauke shi, zai je ya saka ita tura wa mata iya cewa shi ne ni, shi ne ni, shi ne ni. Na yi duk iya bakin ƙoƙarin da zan masa, na ce ya daina, ya ƙi ya daina. Duk wani hanya da zan bi in same shi, ya yi blocking, ya rufe lambar kwata-kwata ma da zan bi in iya samun sa, balle in kuma tattauna maganar da shi. To saboda haka mata sai a kiyaye, mata a kiyaye, mata mutane na a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kimar mu da darajar mu. Allah Ubangiji.